Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Biggest yarin ya yi cikin takaicin jin abin da ya san dole ne ta faɗe shi. Da tsautsayi ya ratsa, na san da yanzu mun antaya. Kuka ta fashe da shi sosai tare da ɗora kanta akan cinyarsa. Tsaki ya ja yana shafa bayanta da hannunsa saboda shi sam baya son kukanta. Saboda ya san in bata daina ba yana iya losing control. "It is okay," ya faɗa a hankali yana aikin shafa gadon bayanta. Na ce ya isa ko? Ɗagowa ta yi ta kalle shi haɗi da cewa, "Are you sure?" Gyaɗa kai ya yi, "Oya smile." Girgiza kai ya tare da sakar mata murmushi. Hannunsa ta riƙe ta ce, "Wipe my tears and kiss me." Zare hannunsa ya a cikin nata ta sake riƙewa tana turo baki. Ke baki ga muna kan hanya ba ne ko sai kin sa min ya hatsari ne? Ya tambaya yana hararta. Ni dai wallahi sai ka min kiss ko kuma mu kunce. Ta faɗa tana miƙa mai yatsanta ɗaya alamun su kunce. Kafaɗarsa ya ɗage tare da miƙa mata nasa hannun. Zaro idanuwa ta ce, "Haka ka zaɓa?" Humming ya yi still hannunsa na yanda ya bar sa, hannunta ta maƙale da nashi sannan ta datsa ta ce, "Mun kunce." Sake humming ya yana ci gaba da tuƙi abinsa. Tsaki ta ja tana kallon wajen window can kawai ta juya wajensa tare da kwantawa a kafaɗarsa. Dariya ya saki yana faɗin, "I thought wata ta ce mun kunce. Kar ka mun magana fa, mun kunce." Ta faɗa tana gyara zaman kanta a kafaɗarsa. Rufe baki Hassana da ke zaune a baya tana kallon su tana ƙunshe dariyarta. Ga wani kunyar da yake cinta. Kallon mirror Murad ya yi jin kamar ana dariya a bayan mota. Dariya ya ce, "Oh Allah, daman kina cikin motar nan? Wallahi na manta." Murmushi kawai ta tana mamakin su. Ji take da ma ita ce saboda gaskiya soyayyar su ya bala'in burge ta. Ki yi haƙuri fa mun dame ki. Haka take da shegen rigima kamar wata yarinyar goye. Ya faɗa daidai lokacin da ya shiga cikin asibitin. Ita dai Hassana banda murmushi babu abin da take yi. Parking ya a parking lot, fita Hassana ta su ma suka sako sannan suka wuce cikin asibitin. Saboda dama already sun riga sun isa saboda matsalar da suka samu a hanya. Yauwa sannu, daman na kira ka ne na faɗa maka Zuli na tana asibiti babu lafiya. Murad ya faɗa yana kallon fuskar Zuli da ke zaune a gefensa. Gani ne ya sauke wayar a kunne ya ce, "He said na yi sending sunan asibitin." Ya faɗa wa Zuli, gyaɗa kai Zuli ta yi inda Murad ya yi sending number. Ko awa ba a yi ba sai ga Iqbal da Hibba sun ƙaraso. Da mamaki suke kallon Zuli da ke zaune tana shan ice cream a gefen Murad. Murad da ya ga haka ya saki murmushi tare da basu hannu suka yi musabaha. Gaishe sa Hibba ta cikin jin kunya tana kallon Zuli da ke zaune tana shan ice cream kamar bata san da wanzuwarsa a wajen ba. Bismillah mu je, Murad ya katse masa hanzari. Gyaɗa kai Iqbal yana tunanin waye ba shi da lafiya da har sai an masa ƙarya. Barin wajen suka yi suka bar Zuli da ke kokawa da ɗan robar ice cream ɗin kamar her life depend on it. Suna isa bakin ƙofar ɗakin ya ji gabansa ya faɗo. Gaban shi yana faɗuwa amma ya matse kamar ba komai. Amma zuciyarsa sai addu'a ke yi. A hankali Murad ya buɗe ƙofar ɗakin da Yusaira take. Sannan suka shiga. Cak Iqbal ya ja ya tsaya yana tsirawa kan gadon idanuwa. Murad da Hibba da har sun isa wajen gadon suka waigo ganin kamar Iqbal ya tsaya. "Ƙaraso mana." Murad ya faɗa cikin sanyin jiki ya ƙarasa wajen. Kallon Yusaira da ke bacci ya yi, ta yi baƙi sosai ga yadda ta rame kamar ba ita ce 'yar duma-duman nan ba. Nuna ta yi da yatsa gabansa na tsinkewa, "Yusaira?" Ya tambaya cikin rawar murya. Gyaɗa kai Murad ya ce, "She is out of danger, amma doctor ya aika a kira ka. Amma doctor ya aika a kira ni, so zai fi dacewa in muka je tare." Ita dai Hibba sun jefa ta a duhu saboda gaba ɗaya bata gane wacce take kwance ba. Fita suka yi gaba ɗayansu. A daren ranar da ƙyar Iqbal ya rintsa sai juye-juye yake yi a kan gado har dai bacci ya nasarar ɗibarsa. Washe gari da sassafe Iqbal ya bar gida ya tafi asibiti saboda gaba ɗaya zuciyarsa ta kasa sukuni. Bayan kwana 2, zaune yake a kan kujera hannunsa riƙe da na Yusaira da ke bacci hankalinta kwance.
Kallon fuskar ta yake yi yana jin tsananin tausayinta, ga kuma sabon soyayyarta na fusgarsa, daman an ce true love never die. A hankali ta fara motsa bakinta kamar alamar tana yin magana. Kunnensa ya kai wajen bakinta. "Ɗana, don Allah ku bani ɗana, ba lallai na sake samun wani ba. Na san ma ba zan sake haihuwa ba, please ku bani shi. Na rasa komai nawa, don Allah kar ka raba ni da abin da ya rage min." Wasu hawaye ji sun sako mai, cikin sauri ya ɗauki hawayen da ɗayan hannunsa. Da sallama suka shigo, cikin sauri ya saki hannunta. Shigowa Murad da Zulu suka yi, a hankali suka ƙarasa wajen. Harara ta ɓalla mai tana cire hannunta daga na Murad tare da wucewa wajen Yusaira. Murmushi Murad yana girgiza kansa, musabaha suka yi. Kallon Zuli ya ce, "Wai mene wannan take wani share mutane?" Ya tambaya yana kallon Zuli. "Ai ni ba ƙaramin mamaki ka bani ba." Ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa. Juyowa dai ta ce, "Pumpkin, ina jiran ka a mota, ka yi sauri." Iqbal zai yi magana Murad ya ce, "Za mu tafi honeymoon ne, next month za mu dawo. Ya kamata mu yi magana saboda gaba ɗaya kaina ya ƙulle game da al'amarin Zuli." Iqbal ya faɗa cikin damuwa. Shafa lallausan gashin kansa ya yi tare da sakin murmushi ya ce, "In aka ce na yi maka bayani game da canzawarta, to wallahi ƙarya ce za ta fito daga bakina, which ba zan so hakan ta faru ba, amma na baka izinin ka kira ta ku tattauna, amma fa that will be after mun gama cin amarcinmu." Girgiza kai Iqbal yana sakin dariya saboda sosai maganarsa ya bashi dariya. Sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Ba ka da dama wallahi, amma na gode, in Allah ya kai mu kun dawo za mu tattauna." Kafin Murad ya yi magana har wayarsa ta hau ƙara. "Sai an jima kafin Zuli na ta yi fushi da ni." Ya faɗa yana nufar hanyar waje. Binsa Iqbal ya ce, "Haba dai, ko ta yi fushi? Ba ta daɗewa take sakowa saboda ba ta da wuyar sha'ani." Cak Murad ya tsaya yana jin wani irin kishi na toƙaro mai a ƙirji. Iqbal da ke kallonsa ya ce, "Lafiya kuwa? Sai an jima." Ya faɗa yana cikawa rigarsa iska. Tsayawa Iqbal yana taɓe bakinsa kafin ya juya shi ma abinsa. Shiga cikin motar ya cikin ɓacin rai, kallonsa ta tare da turo baki, cikin shagwaɓa ta ce, "Shi ne ka je ka kai tsayawarka?" Hmm kawai yana murza steering ɗin mota, hankalinta gaba ɗaya ta mayar kansa ta ce, "Why the change of mood? Please," ya faɗa yana ci gaba da abin da yake yi. Ƙasan zuciyarsa kuwa cike fal da kishi. Yanzu abubuwan da take mishi ta taɓa ma wani? All those sweet romance, those kai. Shi ne abin da yake rayawa a cikin zuciyarsa. Buga steering ya wanda hakan ya ɗan tsorata Zulu da ke aikin kallonsa. Tana tunanin mai ya ɓata mai rai cikin ƙanƙanin lokaci. "In ni ne na maka laifi a cikin rashin sani, to sorry, I love you." Ta faɗa cikin sanyin murya tare da kwantar da seat ɗin motar. Bayan wata ɗaya, sosai suka gurji amarci iya son ransu, kuma kusan kullum sai sun yi waya da gida. Yusaira ma ta warke, sai dai yanzu da walkers task ta tafiya saboda ƙafarta. Kuma dai ko da yaushe Iqbal na hanyar gidansu, wanda hakan ba ƙaramin ƙona ran Hibba yake yi ba, duk da ita yanzu ta san wace Yusaira a rayuwar mijinta. Sosai ta lura da take-taken mijinta da kuma rawar ƙafar da yake yi a kan Yusaira. Sun je gurare da yawa irin su Ecogas, Warm Spring Resort, Abraka Rivers Resort. Gurare dai da dama wanda yake Onitsha, Anambra State. Sai a sannan Zulu ta san ba a ƙasar waje zalla ake yin honeymoon ba, musamman lokacin da suka je Iko, wanda gaba ɗaya ba shi da maraba da Miami. Allah in za su ƙara zuwa honeymoon a Naija za su ke yi saboda it is more than fun. Yanzu ma zaune take a kan cinyarsa sai cin kwakwa da dabino take yi. Ga watermelon a gefe ɗaya, shi kuma na aikin kallonta kamar TV. "Mine, gaskiya na iya kiwo, ji kumatunki yanda ya yi wani ƙato kamar cincin ɗin da ya tashi." Murad ya faɗa yana shafa kumatunta. Dakatawa ta yi da abin da take tukun ta ce, "Ko kuma na iya kiwo ba, ai Ammi na ganin ka zan sha ruwan addu'a saboda yadda na mayar da kai." Ta kira sa a hankali tana mayar da hankalinta kansa, gira ɗaya ya ɗage alamar yane. Fuskarsa ta shafa ta ce, "Yaushe za mu koma gida? Ki ce har kin gaji kenan?" Ya tambaya yana kissing ɗin wuyarta. Miƙewa ta daga kan cinyarsa tana cewa, "Bari na haɗa maka abin jiƙa maƙogwaro." Shafa kansa yana bin back seat ɗin da kallo, kwana biyun nan ba ƙaramin canza masa ta yi ba.
Murmushi ya kawai yana gode wa Allah da ya bashi muradin ransa. Five Alive ta ɗauko cikin madaidaicin fridge ɗin cikin apartment ɗinsu. Tsira mata idanuwa ya ce, "Ke, me ya samu ƙafarki?" Dawowa ta ta zauna a kan Chinese carpet ta ce, "Allah na gaji ne, in kuma ba za ka ɗauko ba it is fine tunda ba ni zan sha ba." Miƙewa yana murmushi sai da ya ɗauko kafin ya ce, "Allah ni ban ga aikin da kika yi yau ba. Daga kan gado sai bayan gida. Amma ki ce kin gaji, to ban gaji ba ne?" Ta tambaya cikin shagwaɓa. Zama ya a bayanta tare da matso ta jikinsa sosai. Ya ce, "To me kika yi?" Zuba Five Alive ɗin ta a cikin kofin ta ce, "Ga shi ka sha." Sai da ya sha rabi kafin ya kai saitin bakinta. Cikin sauri ta matsar tana matsawa daga jikinsa, cikin mamaki yake kallon ta. Ganin za ta miƙe ya sa shi riƙe ta. "Mine, kwana biyun nan na lura ba kya son cin abinci kuma kin canza gaba ɗaya. What's wrong?" Ya tambaya cikin kulawa. "Ai ina shan su watermelon kuma ni bana jin yunwa." Cup ɗin ya kai bakinta yana faɗin, "Just one sip." Wani irin ture kofin ta yi wanda ya sa shi suɓucewa daga hannunsa tare da zubewa a ƙasa, kuma ya fashe. "Na ce maka ba zan sha ba, ka matsa, gashi ka janyo fashewar kofin." Ta faɗa kamar za ta yi kuka kamar saɓalolo. Kamar satalolo haka yake kallon ta. Miƙewa ya tare da riƙo hannunta ya ce, "Me yake damunki? Gaskiya ba ƙalau kike ba." "Normal nake," ta faɗa a hankali. Girgiza kansa ya yi tare da cupping ɗin fuskarta cikin damuwa ya ce, "Gaskiya ba ƙalau kike ba, faɗa min mu san na yi." "Allah babu abin da ke damuna, haka kawai nake jin ba ni da appetite, kuma wari suke min." "Me yake miki wari?" Ya tambaya cikin kulawa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Komai ma, har ama-ama nake ji amma ya ƙi fitowa." Zaune da ita ya akan sofa yana cewa, "Bari na ɗauko miki kaya sai mu je asibiti." Gyaɗa kai kawai tai tana lumshe idanuwanta saboda gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Kawai dauriya take yi. Yana fitowa da kansa ya sa mata doguwar riga a saman ƙaramin rigar jikinta. Taimaka mata ya yi suka fice zuwa asibiti. Bayan ta gama wa dakta bayanai abin da yake damunta, ya buƙaci da su yi test. Ba ɓata lokaci nurse ta zo ta wuce da su lab ɗin asibitin. Gwaje-gwaje aka kawo ma Zulu wanda duk da taimakon Murad ne saboda cewa ta yi ita ba za a ja jininta ba. Zaune suke akan kujera suna jiran doctor ya gama duba paper result ɗinta. Gyara zaman glass ɗinsa ya cikin turancinsa ya ce, "Congratulations, your wife is a month pregnant." "Excuse," Murad ya faɗa cikin son fahimtar abin da doctor ke nufi. Cikin washe baki ya ce, "Yeah, your wife is pregnant." "You don't mean that," ya faɗa yana kallon fuskar Zulu da ta yi mutuwar zaune tsabar farin cikin da ke cinta. "Alhamdulillah, thank you so much, doctor." Ya ƙarasa faɗa cikin tsananin farin ciki yana ba shi hannu, shi ma hannun ya miƙa mai cikin jin daɗi. "Mine, kina ɗauke da cikina a jikinki?" Ya faɗa yana miƙar da ita tsaye. Girgiza kai ta yi saboda gaba ɗaya ba ta san a wane irin yanayi take ba. Card ya miƙa wa daktan ya ce, "Call me please." Washe baki ya sake ya ce, "Okay sir." Miƙa masa hannu Murad ya yi sannan suka fice daga ofis ɗin. Tun a cikin mota ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki yana faɗa musu kyakkyawan labari. Su Ammi kam ji suke kamar su yi tsuntsuwa su gansu a gaban Zuli. Sai tambaya suke akan yaushe za su dawo, ya ce musu sun kusa. Gashi sai so suke yi su yi magana da Zuli amma ta ƙi yin magana, ko kunya take ji ko kuma meye ne ban sani ba. Har suka isa Rijoni Tourist Village, Zulu ba ta yi magana ba, amma gaba ɗaya bai lura ba saboda tsananin murnar shi ma zai zama uba da yake yi. Sauka ta daga cikin motar lokacin da suka isa daidai bakin apartment nasu da ake bawa couples. Wajen so silent, sai irin ƙarar tsuntsun da ba za a rasa ba, kuma jefi-jefi akan hango masoya masu shan iska a wajen suna zaune abinsu. Wasu kuma suna irin guje-gujen masoya ɗin nan, kuma komai a cikin class da nutsuwa suke yi. Babu wani hayaniya saboda akwai waɗanda ba sa son ana takura musu. In ma kana son enjoying ɗin wajen sai da daddare saboda akwai entertainers kala-kala, sai wanda ka zaɓa. Da gudu ta shiga cikin apartment ɗinsu inda shi kuma ya zaro ido cikin tsoro tare da mara mata baya da sauri yana mai cillawa wani key da alamar shi zai ɗaga motar daga wajen. "Me ya haka kike gudu, baki san yanzu ba ke ba ke kaɗai ba ce?" Ya tambaya cikin lallashi. Bai ankara ba dai.
Ji ya ta fashe da kuka kamar wacce aka daka. Cikin tashin hankali ya ƙarasa inda take tare da zaunawa a gefenta. Ya ce, "Subhanallahi. Me ya same ki?" Rungume shi ta yi da sauri, cikin kuka take cewa, "Dama zan sake yin wani cikin. Dama ni ma da rabon zan ga ƙwaina, wallahi na cire da samun ciki a rayuwata." Cikin rashin fahimtar abin da take nufi ya ce, "Me kike faɗi ne haka, ko farin cikin ne yake sa ki faɗin abubuwa?" Gyaɗa kai ta yi da sauri, har lokacin kuma hawayen bai bar fitowa daga idanuwanta ba. Hannunsa ta ɗaura a mararta cikin muryar kuka mai haɗi da farin ciki wanda daga gani akwai abin da yake cin ranta. Ta ce, "Our babies, babies?" Ya tambaya yana goge hawayen. Fuskar ta gyaɗa kai ta yi tana jan majina ta ce, "I mana, babies, ya aka kika san ba guda biyu ne a ciki? Ya aka kika san guda biyu ne a ciki?" Ya tambaya yana ɗaura ta akan cinyarsa. Zaro idanuwa ta tare da girgiza kanta kamar ta ga abin tsoro ta ce, "Guda uku ne ba biyu ba." Wani irin dariya ya fashe da shi saboda sosai ta bashi dariya. Turo baki ta tana ƙoƙarin miƙewa daga ƙafarsa, ganin kamar ya mayar da abin da ta faɗa abin dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.